Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Ummi Haske. Maudu'inmu na yau akan abu uku ne, akan matan aure masu bin mazaje a waje. Abu na farko, yanda zaka gane mata aure mai bin maza a waje. Zaka ga ita bata damu da mijinta ba, ya dawo da wuri bai dawo ba, ina ya je, me yake yi, ya shigo bai shigo ba, duk ba damuwarta bane saboda ba shi bane a gabanta. Sannan abu na biyu, zaka ga a'a, ba sana'a take yi ba, ba ta sai da komai, amma zaka ga kuɗi ko da yaushe a sa wannan, a siya wannan, a canza kayan ɗaki, a yi menene. To ina take samo wa'innan kuɗi? Abu na uku, yanda zaka gane matan aure mai bin maza, zaka gani bata damu da a'a wayo mijinta ya neme ta, a'a kwanciyan aure ko makamancin haka ba, bai dame ta ba saboda ba haka bane a gabanta. Abin da ke gabanta, ta san tana da wasu a waje za su yi mata komai abin da take so. Kuma ba wai na ce duka mata aure ba ne, mafi yawanci zaka ga wata macen za ta fita, yawan fita ba shi ba ne. Mutum zai fita ya je ya nemo abin da zai rufa ma kanshi asiri, ya rufa ma 'ya'yan shi. Amma su fa wa'innan matan da muke magana a kansu, zaka ga ba abin da take saidawa, ba ta sana'an komai. Yau zaka ga ta sa wannan, ta fita ta siyo wannan, a yi bishasha, a yi menene, ina take samun kuɗi? Kuma zaka ga tana damuwa akan a'a mijin in ya dawo. Mace an santa da in mijinta baya gari tana Allah Allah ta ga ya dawo a gari. Zaka ga ita ba ruwanta da wannan, Allah Allah take ma ta ga yaushe zai tafi, ta damu yaushe kawai gani take yi ya takura mata a cikin gida. To don Allah ina kiran mata mu kiyaye, mu iyaye ne. Duk abin da ka yi zaka, duk abin da ka shuka zaka girbe shi. Allah ya sa mu dace.